Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ke Ce Madadi kashi na 64 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ina ma bai taɓa sanin Hurriya a cikin rayuwarsa ba, ina ma ƙaddara ba ta haɗa su a tsagi guda ba. Cije leɓɓansa yana fitar da numfashi a hankali. Yadda suka gudanar da rayuwa da Hurriya da irin kallon da yake mata da farko na zargi suka fara dawo mishi cikin kwanyarsa tiryan-tiryan. Babu abin da yake son sani a yanzu face wanda ya wa Hurriya fyaɗe. Ji yake yi zai iya masa komai matuƙar ya gan shi a gabansa. Ta daɗe da shigowa cikin ɗakin tana duban shi sosai, tausayinsa ya ƙara shige mata har ƙasan ranta. Sai da ta share ƙwallar da ya zubo mata daga idanuwanta ba tare da ta shirya musu ba. Kafin ta ƙaraso cikin ɗakin ta zauna a kan kujera tana ci gaba da duban shi. Yarima Umar a zabure ya tashi yana waige-waige. Na'am Hurriya. Da sauri ta taso ta iso wajen ganin yana ƙoƙarin miƙewa. Gashi da dukkan alamu baya cikin hayyacinsa. Kallo ya bi ta da shi lokacin da ta kai hannu za ta riƙo shi ya fusge hannunsa. Kar ki taɓa ni, baki da wannan damar yanzu. Wai kai baka ganin halin da kake ciki ne kake wannan maganar? Ya kamata ka manta komai, abin da ya faru ya riga ya wuce Umar. Ɗaga mata hannu yayi. Dakata Mardiya, mu daina dawo da zancen baya. Babu abin da ya rage a tsakanina da ke yanzu. Na miki abin da kike so, ni ma yanzu ina roƙon ki da ki taimaka ki min abin da nake so. Ki bar ni, ki daina bibiya ta, bana son ganin ki a kusa da ni. Wasu hawaye ne suka soma gudun fanfalaki a kan kumatunta. Ta bi shi da kallo yayin da yake miƙewa shige cikin banɗaki. Kifa kanta tai tana rushewa da wani irin matsanancin kuka. Sai yanzu ta ƙara tabbatar da cewa babu abin da za ta yi ta wanke kanta a idanuwan Yarima. A wannan gaɓar ta zaɓi ta fallasa sirrin da yake ɓoye ko da hakan yana nufin faruwar abubuwa da yawa. Jin alamun zai fito ya tursasa mata tashi ta bar ɗakin. Washe garin rana aka kawo gawa Amira aka yi mata sallah a babban masallacin masarautar, aka kai ta gidanta na gaskiya. Duk yanda Yarima ya so daurewa da cijewa abin da yake ji cikin ransa, sai da lamarin ya faskara. Faɗuwa ya a cikin maƙabartar ya suma, daga nan aka wuce da shi asibiti. Bayan ya farfaɗo suka dawo cikin masarautar. A fada aka yi zaman karɓar gaisuwa, MD da aka yi sallar jana'izar tare da shi yana ta ƙarfafa mishi gwiwa. Duk da a kallo guda ba za ka taɓa gano irin tashin hankalin da yake ciki ba, in dai ba kallon ƙurilla kai mishi ba. Haka aka jera kwanaki 3 ana karɓar gaisuwa kafin kowa ya watse. Sai bayan an watse daga zaman makokin Yarima ya je wajen mahaifin Hurriya da ya koma tsohon sashen Ummi na da. Zaune ya iske shi a falo ya nisa cikin kogin tunanin da ya faɗa. Da alama ko motsin shigowarsa bai ji ba. Sai da ya zauna kusa da shi kafin ya ɗaga kai ya kalle shi. Zai tashi Yarima ya dakatar da shi. Baba, ka zauna mana. Zama suka yi suna fuskantar juna, duk su biyun suka yi shiru kamar wanda ruwa ya ci su. Sai can Yarima ya nasarar faɗin, ya ƙarin haƙurinmu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya ji ƙanta ya sa ta huta, halinta na gari ya bi ta. Amin ya rabbi, mahaifinta ya amsa da shi. Daga haka Yarima ya shiru, ya rasa ta inda zai fara faɗin abin da yake cikin ransa. Da roƙon yafiya zai fara ko kuma nuna gazawar shi na bata kariya kamar yadda ya alƙawari. Ko kuma laifinsa zai fito ya faɗa masa wanda shi ya shafi Hurriya har ta kai ga rasa ranta. Jin ya dafa kafaɗinsa ya sanya shi ciro kansa ya ɗan saci kallonsa kafin ya mayar da idanuwansa ƙasa. Yana sauraron abin da yake cewa. Na fahimci duk abin da kake son faɗa Umar. Kai da ita cikin ku babu wanda ya san wannan abun zai faru. Da kun sani da ba ta yi wannan tafiyar ba. Hatta shi kansa mai martabar da ya san hakan ba zai shirya mata wannan tafiyar ba. Babu abin da za mu yi mu dakatar da ita. Babu wani wayo da dabara da zai hana ta amsa kiran Allah. Matuƙar ta cimma lokacinta. Kar ka bari zuciyarka ta zargi duk abin da ya faru laifinka ne. Ƙaddara ce wacce ta riga fata, kuma duk abin da Allah ya tsara babu kuskure a cikinsa.
Dama haka Allah ya tsara, a wannan tafiyar Hurriya za ta riski ajalinta. Sosai jikin Yarima ya sanyi. Muryarsa can ƙasa ya soma cewa, Abba, dole zuciyata ta zarge ni dan na gaza yi mata irin sadaukarwar da ita ta mini. Ta sadaukar da farin cikinta don inganta nawa. Ta sadaukar da jin daɗinta don fitar da rayuwata da ta mahaifiyata daga barazana. Sannan ta ɓoye sirrin nan a cikin zuciyarta don tabbatar da mun kasance cikin tsaro. Mun kuɓuta daga sharrin waɗancan mutanen. Ta bani kariya, amma ni na kasa ba rayuwarta kariya. Faruwar lamarin ya sa ni ƙara tabbatar da cewa duk wanda ya raɓe ni sai ya faɗa cikin gagarumin matsala. Bai gama furtawa ba ya ɗaura ɗan yatsansa a kan leɓensa. Kar na ƙara ji ka yi irin wannan maganganun. Shin kai kai kanka ne ko kuma kai ma kana da masaniya akan abin da zai faru? Babu wanda ya san gaibu sai Allah, don haka tun wancan lokacin a kotunsa muka miƙa lamuranmu don mun san babu wanda zai mana adalci fiye da shi. Allah ne ya ƙaddara haɗuwarka da Hurriya har kuma kuka zama mata da miji. Duk abin da ya faru babu laifinka a ciki. Hurriya kuma sakamakon sadaukarwar da ta yi yana ga Allah don domin sa ta yi komai. Numfashi mai zafi Yarima ya fizza yana matse yatsunsa guda. Ta haifi jarirai biyu, mace da namiji, sai dai macen Allah ya yi mata rasuwa ko gawarta ba mu gani ba. Namijin kuma jami'an tsaro suna kan binciko inda yake. Duk da likitan da ya aikin ya shigo hannu, amma ya ƙi bayyana inda jaririn yake. Cikin son kwantar masa da hankali ya ce, mu ci gaba da addu'a. In har Allah ya ƙaddara zai rayu to wannan rubutacce ne. Ko bangon duniya aka kai shi zai dawo gare mu. A sanye Yarima ya ce haka mahaifin A sanye Yarima ya ce haka ne. Haka mahaifin Hurriya ya ci gaba da kwantar masa da hankali. Ya daɗe tare da shi kafin ya tashi ya fita. Kai tsaye ya nufi sashinsa, sai dai yana dosa wajen gabansa ya faɗi. Fargaba ya tsananta cikin ransa, babu shiri ya rintsa idanuwansa ya juya. Wajen umminsa ya nufa, ya same ta tana sallar walha. Sai da ya jira ta idan suka shafa addu'ar da ta yi kafin ya ce, Ummi. Na'am dan umminsa, ya aka yi? Na ganka cikin damuwa. Sassan ya ajiye zuciya sarki yana lanƙwashe ƙafafuwansa waje guda ya zuba mata idanuwansa. Ummi, ban san me yake damuna ba, amma haka kawai jikina yake bani akwai wani abun da yake shirin faruwa da ni wanda ban san menene ba. Bana iya bacci akan rashin gano inda jaririn nan yake da ba a yi ba. Na sha yunƙurin zuwa da kaina don na tuhumi likitan. Gani nake yi kamar 'yan sanda ba sa yin aikinsu. Shi ya sa amma Abba Jamiluddin ya dakatar da ni. Na rasa ina zan sa raina na ji daɗi. Babu halin na zauna sai tunanin Hurriya ya faɗo mana a cikin raina. Na kasa mance yadda muka rayu. Na kasa mance alkhairin ta gare ni. Umar, komai ya zafi maganin shi Allah. Ka sa wa zuciyarka dangana. Duk mai rai mamaci ne. Maganar jariri kuma yanzu sallar da ne sai da na saka shi cikin addu'ata. Insha Allahu za a same shi, za ka reni ɗanka da hannayenka. Umar, babu asarar da ba a maye gurbinsa. Za ka samu madadin Hurriya, za ka samu wacce za ta kasance madadi a gare ta na dukkan abubuwan da ka rasa. Ko ka manta ne yanzu fa ba kai ɗaya ba ne. Ina tare da kai ko ina za ka shiga. Takaitaccen murmushi ya saka da ba shi da haɗi da nishaɗi kafin ya ce, na daɗe ina fatan ganin ki kina magana irin haka. Sai ga shi yau Allah ya cika mini burina. Wannan kawai idan na tuna sai na ji ba ni da hujjar da zan yi ƙorafi akan dukkan jarabawa da Allah ya yi mini. Shafa sumar kansa tai tana walwala a fuskarta, annurinta ya ƙara fitowa. Ai babu abin da yake dawwama cikin duniya face ikonsa. Gashi yanzu burinka ya cika. Limshe idanuwansa ya ɗora hannunsa a kan nata da yake saman kansa. Ina ma ina ina ma ina ma Ummi, ina ma Hurriya tana raye kika samu lafiya. Na yi imanin sai ta fi kowa jin daɗi da farin ciki. Burinta a koyaushe shine ta kyautata miki. Bata taɓa nuna gajiyawarta ko gazawa ba, ko a fuska bata taɓa nuna ƙyamarki ba. Asali ma tana kasancewa cikin annuri a duk sanda take hidimta miki. Ikon Allah kenan. Dama Allah baya barin wani dan wani, kuma ba abun mamaki ba ne Dan ɗan barewa ya yi gudu. Mahaifiyarta mutuniyar kirki ce, ƙwarai, ga riƙo da addini da kuma gaskiya. Kansa ya jinjina don yana jin duk wani mahalukin da zai bayar da labarin kyakkyawan hali ko nasabar Hurriya a bayansa yake. Shigowa hadimar Ummi da sarauniya ta zaɓo ta bayan ta yi tankaɗe da rairaya ya katse shi daga magana da ya yunƙuro zai yi. Ranka ya daɗe, kana da baƙo a waje. Ya dage sai ya ganka. Cikin mamaki ya ce, waye? Ba kowa ba ne face Bawa. Ya doka mata tsawa, ya faɗa miki sunansa? Cikin rawar jiki da gane kuskuren da ta tafka ta ce, sunan shi Safiyanu. Ummi, bari na je na same shi. Kanta kawai ta jinjina masa da hakan ya bashi damar tashi ya fita. A falo ya zauna ya bada umarnin a shigo da Safiyanu. Kusa da shi Yarima ya yi umarnin da ya zo ya zauna. Hakan ya kamar yadda ya buƙata. Ranka ya daɗe, ya haƙurin wannan rashin. Dama na zo ne musamman don ne maka ta'aziyya na kuma tsinewa waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin. Yarima ne ya ɗaga mishi hannu. Babu buƙatar mu tsine musu komai munin abin da suka aikata. Zai fi kyautuwa mu yi addu'ar shirya. Na gode sosai da wannan ta'aziyyar Safiyan, Allah ya bar zumunci. Ita kuma Allah ya karɓi shahadarta. Amin ya Allah. Na daɗe ban ji mutuwar da ta taɓa ni ba kamar na Amira. Muskuta yayi kafin ya ce, dole. Ai Safiyan, soyayya ba ƙarya ba ce. A hanzarce ya ɗago ido ya kalle shi ya ɗage mishi ido guda. Ko za ka musanta abin da ƙwayar idanuwanka suka bayyana ne, Safiyan? Ko dai mu bar wannan maganar, ba ta da amfani. Cikin sanyin murya ya ƙare zance yana jin har cikin ransa bai kyauta wa Safiyanu ba. Na faɗa mata maganganu masu ɗaci, na zarge ta da abin da ba ta da masaniya a kansa. Na munana mata zato akan abin da bata aikata ba. Tabbas an cutar da ku cutarwa mafi munin raɗaɗi. Ka yafe mini maganganun da na maka a wancan lokacin. Bai ce da shi uffam ba sai da ya tashi tsaye ce, ba komai, ya wuce. Dama ban riƙe ka cikin raina ba. Yana gama magana ya nufi ɗakin umminsa. Tiris yayi ya tsaya ganin Gimbiya Mardiya zaune a gabanta tana zuba mata abinci. Ya rasa ta inda ta shigo, sai dai in dama tun da can tana cikin sashin. Bai ce komai ba ya ƙaraso cikin ɗakin ya zauna a kan kujera. Har ka sallami baƙon naka? I, ya amsa da shi a taƙaice. Sai da ta gama zuba mata abincin ta tura mata gabanta ta tsiya mata ruwa a kofi haɗe da cewa, to Ummi, ga abincin nan. Da hannuna na girka miki shi kuma za ki ji daɗi idan kika ci shi sosai. Fuskar ta a washe ta ce, insha Allah zan ci, ai ya zama dole ma na ci abin da kika girka da hannunki. Murmushi kawai Gimbiya Mardiya ta tashi ta fita don ba su waje. Cikin ranta tana ayyana wani tunani. Ummi, ki ci abinci, ina zuwa. Bai jira abin da za ta ce ba ya fice ya bi bayan Mardiya. A korido ya cin mata ya janyo hannunta bai dire ta ko'ina ba sai cikin kicin. Ya cika mata hannun bayan ya maida ƙofar ya rufe. Lafiya? Ya ware idanuwansa, ke zan yi wannan tambayar. Mardiya, lafiya kike raɓar mahaifiyata? Kina cikin hayyacinki kike raɓar mahaukaciya bayan ke a tarihinki har mahaifiyarki ta koma ga Allah ba ta taɓa yin ciwon hauka ba. Mardiya, idan maye ya ci ya manta, uwar ɗa ai ba za ta manta ba. Zan fi samun nutsuwa idan kika janye jikinki daga gare ni da mahaifiyata. Tun da ya fara magana take bin shi da ido tamkar ba da Hausa yake yin maganar ba. Har ya gama ya fice ta kasa cewa komai illa bin shi da ido da take yi. Kamar ta samu majigi. Ƙasa ta sulale ta zauna ta gaza a motsi balle samun ƙarfin jiki har ta tashi ta fita. Ta daɗe a wajen kamar mutum mutumi kafin ta tashi ta fara zagaye kicin. Tunani ne barkatai a cikin kanta na tunanin wanda za ta fara tunkara da lamarin nan. Tabbas yanzu ba kowa ba ne abin yarda a cikin masarautar. Ficewa ta yi bayan ta yanke shawarar da zuciyarta ta nutsu a kai. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba.